Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan kunne ya ji, kashi na biyu. Tashi ne na goya Hamza, kana na karɓi sauran nonon na cikin leda. Na biya gurin wani mai tireda a nan kusa na sayi biredi da ruwa, na zira a 'yar ƙaramar jakata na ƙara gaba. Mota mota na dinga bi ina neman motar Kano. Amma kowa na tambaya sai ya ce mini wai sai gobe, yanzu dare ya yi. Ni ko inda son samu ne na fi so na bar jihar Katsina kwata-kwata a yau ɗin nan ba sai gobe ba. Saboda ina tsoron kar tunanin 'yan uwana ya sa su zo nan tasha nema na. Domin Hausawa sun ce idan raƙumin ka ya ɓata har ma a kafar allura sai ka neme shi. Yarinya ke ce mai neman motar Kano ko? Da sauri na jiyo wani dattijo na gani sanye da kayan 'yan union. Eh baba ni ce, an samu ne? Ga wata can a baya, ya faɗa tare da nuna min inda motar take. Ina jin kanan za ta je, ki je ki tambaya ki gani ko za a dace. Na gode baba, na faɗa a taƙaice. Sauri sauri gudu gudu na nufi inda ya nuna mini. Ai kuwa na taki sa'a domin kanan za su tafi. Sai dai abin takaicin mutum biyu ne kawai na tara a ciki. Ya na iya, da babu ai gara ba daɗi, in ji masu iya magana. Haka muka yi ta zama a cikin motar nan ba a samu ƙarin koda mutum ɗaya ba. Ina ga hakan ya samo asali ne yadda kowa yake ganin motar a kwararrabe. Haka nan ba dan direban ya so ba ya ja mu mu ukun muka tafi. Amma da sharaɗin wai idan ya samu fasinja akan hanya zai ɗauka. Da yake mu ma mun ƙagu mu tafi, mu duka muka ce masa mun amince. Kasancewar babban mota ce 500 500 muka biya, muka ɗau hanya sai Kano ta Dabo tumbin giwa. Mai dala da goron dutse, mai mata mai mota, yaro ko da me ka zo an fika. Duk da agogon hannuna ya lalace, amma na yi tsammanin za mu yi awa 2 zuwa 3 kana muka iso. Saboda mun daɗe muna kwarara tafiya. Motar mu bata zame ko ina ba sai tashar ƙofar ruwa. A lokacin ina ganin kusan ƙarfe 10 da wani abu ne na dare. Ƙafafuwa na duk sun rirriƙe sun yi munjiriya saboda tsabar zaman mota. Ga yunwa da ƙishirwa da gajiya duk sun bi sun rafke ni. Allah ya sa ma Hamza sarkin bacci ne, ba don haka ba da yau na shiga uku da kuka. Waige-waige na fara yi domin samun wanda zan tambaya. Cikin sa'a kuwa na hangi wata 'yar budurwa mai sai da awara suna ta wasa da karnukan motan da ke gurin. Da sauri na isa inda take. Ƙanwata don Allah ana samun motar Maiduguri kuwa a nan? Sai da ta gyara zaman bokitin awarar da ke kanta kana ta ce, Gaskiya ban sani ba, sai dai ki ƙarasa can ofishin 'yan union ki tambaye su ki ji. Ta faɗa tare da nuna min wani ɗan ƙaramin ofis da yatsanta. Wani matashi daga cikin matasan da ke wasa da ita ya dube ni yana wani washe haƙoransa wanda duk suka dafe saboda tsabar shan sigari. Amma uwata in dai Maiduguri zaki tafi ai ina ganin kamar dare yayi. Kin san fa da nisa ko biki taɓa zuwa ba ne. Takaita maganar tasa ne tare da cewa na gode 'yan samari. Bari na ƙarasa can ɗin na tambaye su ko Allah zai sa a dace. Da faɗar hakan na yi gaba abina. Mutum biyu kawai na tara a ofis ɗin. Sallama ne musu bayan sun amsa na ce, don Allah malamai ana samun mota zuwa Maiduguri kuwa yanzu? Dan bakin ne ya dube ni. Haba yarinya, wani direba mai hankali ne zai ja mota zuwa Maiduguri a cikin wannan daren? Ɗaga kansa ya sama ya hango agogon da ke manne a jikin tsohon shagon ko kuma in ce ofis kamar yadda na ji suna kiran wurin. Duba agogo fa ki gani, kusan ƙarfe 11 na dare yanzu. Yanzu dai kan ba za ki samu direban mutane mai zuwa Maiduguri ba, sai dai ko direban aljanu. Wannan kuwa ko ƙarfe 3 dare ne zai ja ki ku tafi. Cewar wani ɗan tsamurmurin saurayi na kusa da su. Dariya suka sheƙe da ita su duka. Can wani mutum na cikin mota wanda ke jiyo tattaunawar mu ya ce, Yarinya ki ɗauke ni shata kawai na ja ki mu ware yanzun nan, ko ya kuka ce? Da dai na lura nema suke yi su raina mana hankali, sai na ƙara gyara goyona ne gaba, na bar su a nan suna ta soki burutsu suna dariya. Can na hangi wata 'yar lukutar mata mai abincin siyarwa a cikin tashar. Wani daɗi ya ziyarci zuciyata domin na san ko ba komai matar za ta ƙara min haske akan tafiyar da nake so na yi. Tunda mu mata muna da kara ko da ba mu san junanmu ba. Ban yi wata wata ba na tunkari inda take kai tsaye. Salamu alaikum. Abin da na faɗa kenan bayan na yi ma kaina matsuguni a ɗaya daga cikin kujerun roba da ke jejjere a gurin. Wa alaikum salam. Abinci za a kawo miki ne? Dan ba a zama a nan gurin idan ba abinci mutum zai siya ba. Ban yi niyyar siyan abinci ba don daga gani ko ba a faɗa ba na san abincin zai yi tsada. Ni kuma ba son kashe kuɗi da yawa nake yi ba saboda abin da ke gabana na tafiya. Amma da na ga babu wata hanya da za ta sa mu yi hira da ita sai wannan, buɗar bakina kawai sai na ce, eh iya, a kawo min tuwon biski na ₦40. Sheƙeƙe ta kalle ni, kana ta ce, hala daga ƙauye kika fito. Ban nuna ɓacin raina ba duk da na san abin da take nufi. Sai ma amsa mata da eh da na yi a taƙaice. Murmushi tai kana ta ce, Haba, ko da na ji. Ki kalle ni ki kira ni da iya sai ka ce wata tsohuwa? Ko dan kin gani da ƙiba haka gingirin? To girman jiki ne kawai yarinya, amma ba wasu shekarun kirki ne da ni ba. Dariya ce ta so kubce min, amma sai na wayance da yin tari har da dafe ƙirji. A zuciyata na ce, in dai wannan guzumar ba tsohuwa ba ce, aiko an ci mutuncin yarinta. Mata kin kusa yin jika da ni, kina so ki kira kanki da yarinya? Gaskiya in haka tsoffin birni suke, wallahi ba su yi ba. Sai yanzu ne na fahimci ashe wannan dalilin ne yasa tun daga nesa na hango ta sambaɗa uban jan baki a leɓanta da kuma saman girarta har da ma barbaɗa kumatu. Sannu yarinya, ƙwarewa kika yi ne? Bara na kawo miki ruwa. Ni kuwa har da zazzari idanu kamar wacce ta ƙware da gaske. Bayan na sha ruwa na nutsu ne ta dube ni cikin kulawa. Yarinya, ba mu da tuwon biski a nan, sai dai na masara ko na shinkafa. Kuma su ɗin ma babu na ₦40, sai na 100 muke siyarwa. A bani na 100 ɗin, na faɗa a taƙaice, domin Allah ya gani ba a san raina zan siyi wannan tuwon ba. Yanzu ma sai da na tashi Hamza na bashi tuwon, sai kuma da na tabbatar ya ƙoshi, kana nima na fara aikawa cikina. Hajiya, yanzu dare yayi ba a samun motar Maiduguri ko? Na faɗa yayin da nake kai lomar tuwo a bakina. Murmushi na ga tayi, alamar ta ji daɗin sunan da na kira ta da shi. Yanzu kam yarinya dare yayi ba za ki samu motar Maiduguri ba. Sai dai idan kina da wasu ‘yan uwan ki neme su ki je can ki kwana a wajensu. Da safe sai ki zo, akwai motoci birjik sai wadda kika zaɓa. Aiko wallahi ban san kowa ba a nan garin, hanya ce kawai ta kawo ni. Allah sarki, hala saɓani kuka samu da mijinki ne zaki koma gida. Ai mazan yanzu lamarinsa har tsoro yake bani. A zuciyata na ce, kun ji min mata da shegen bin ƙwaƙwafin tsiya. Ko ina ruwanta? Amma a zahiri sai na yi murmushi na ce, a'a wallahi hajiya, babu ko ɗaya. Idan na je Maidugurin ma gaba zan ƙara wucewa. Ke ko wani gari zaki tafi haka mai shegen nisan tsiya? Ba gari ba dai, ƙasa hajiya. Da mamaki fal a fuskarta ta ce, kar da yake ce min Sudan kika nufa. Dariya ne mai fidda sauti da yake na ga yanzu ta fara sakin jikinta da ni. Wallahi kuwa can za ni kamar kin sani. Kin ko san haɗarin da ke cikin tafiya Sudan kike so ki tafi? Cikin ƙosawa da wannan surutan nata na ce, Hajiya babu komai insha Allah. Kawai ki min fatan alkhairi. Domin duk wata magana da za ta kawo min cikas akan wannan tafiyar ta ba san ta nake yi ba. Ita ma da ta lura ba san maganar nake yi ba sai ta canza akalar maganar tata. Yaro ne ko yarinya kike goyo? Murmushi ne, yaro ne sunansa Hamza. Allah sarki, Allah ya raya mana sahabin manzo. Amin, na faɗa a taƙaice. Sai da na ga tasa salama mutanen da suka yi mata rumfa kana na dube ta ɗauke da ɗan murmushi na ce, wai ni hajiya daga Maidugurin kuma ina za a nufa a isa Sudan ɗin? Dariya ta fashe da ita har tana ƙyaƙyatawa. Da ƙyar ta taka dariyar ta birki ta dube ni har da guntun hawayenta ta ce, wai ke yarinya kin zaci zuwa Sudan ɗin kamar zuwa ƙauyen ku ne? Cikin dariyar ta ce, kar ki damu, idan kika je Maidugurin na san ba za ki rasa abokan tafiya irin ki ba, sai su baki labari a can. Da yake ta bani haushi shiru ne ban ce mata komai ba. Amma idan kin hau motar Maidugurin, ki ce a aje ki a Mina mai maɗaci, daga nan kuma sai ku ɗau hanya. Cikin sauri na dube ta na ce, hanyar ina kuma hajiya? Kya tambaye ni, ke da ba san maganar kike ba? Idan kin haɗu da abokan tafiyar ki sa gaya miki ko hanyar ina ce. Haka muka yi ta hira da ita jefi-jefi har zuwa lokacin da na ga tana harhaɗa kayanta alamun tashi kenan, ina ga sai gobe kuma. Hajiya akwai gurin kwanan mata kuwa a tashan nan? Na tambaya da na ga tana niyyar tafiya ta bar ni a nan ni kaɗai. Gurin jama'a kuma ai ba a rasa gurin kwanciya yarinya. Ga wata babbar rumfa can. Kin hango ta? Ta faɗa tare da nuna mini inda rumfar take da yatsa. To a nan irin ki waɗanda suka yo dare a hanya suke kwana. Gaskiya birni ba su da kara ko kaɗan. Dan inda a ƙauye ne aka yi baƙo babu yanda za a yi a bar shi a waje ya kwana sai dai ko idan ana zargin mugu ne. Ko kaɗan ban ji daɗin abin da tsohuwar nan ta yi min ba, domin ni a tsammani na za ta gayyace ni zuwa gidanta ne in kwana a can. In ya so da safe sai na dawo nan tasha in hau mota in tafi abina. Ajiyar zuciya ne cikin sacewar gwiwa na ce, to hajiya, bara na ƙarasa can ɗin. Na gode, Allah ya tashe mu lafiya. Ita ma sallama ta yi min gami da ɗaukar tarkacen girkinta ta gaba, ta banna a nan a zaune ina ta rarraba idanu. Da dai na ga babu sarki sai Allah, na kwashi Hamza da na shimfiɗar a saman wani tsohon buhu na tunkari rumfar da ta nuna min. Ban tsammaci zan ga mata a gurin ba, shi yasa gabana ke ta faɗuwa, gami da tsoro fal a cikin zuciyata na kwana da zan yi a tsakiyar tasha. Amma ga mamaki na sai na hangi mata kusan su 10 a cikin rumfa a kwakwance. Da yake akwai katuwar tabarma a shimfiɗa a gurin wacce aka ajiye ta dama saboda irinmu masu kwana. Sai dai wadda ta ga ƙazantar tabarmar ta yi yawa takan iya ƙara zaninta a kai ko kuma mayafinta. Sallama ne musu waɗanda ba su yi bacci ba a ciki suka amsa mini.
Kana daga bisani kuma kowace ta juya bayanta domin yin bacci. Anya kuwa zan iya bacci a nan? Abin da nake faɗa kenan a cikin zuciyata. Gefen tabarmar na zauna, na ɗauko ɗan bargon Hamza wanda na cuso a cikin 'yar ƙaramar jakata na shimfiɗa masa. Na kwantar da shi a kai, kana na ɗauko zani ɗaya daga cikin zannuwa guda biyu da na taho da su na lulluɓa masa. Ni kuma na zauna dab da shi na haɗa kai da gwiwa ina ta faman gyangyaɗi. Dan ba na ce bacci ba, domin zuciyata bata gama aminta da wurin ba. Allah Allah nake gari ya waye na kama gabana, dan kamar na jawo safiyar kusa haka nake ji. Muna nan a haka ban san lokacin da bacci ɓarawo ya sace ni ba. Sai kiraye-kirayen sallah asuba da ake yi ne ya farkar da ni. Inda na ga mutane suna tunkara domin yin alwala ni ma can na nufa. Malama, ya biki ba da kuɗin shiga ba kike nema ki wani wuce, sai ka ce biki san yadda tsarin yake ba. Jiyowa nai domin na tabbatar da ni yake magana ko kuwa da wani ne a bayana. Ganin da na yana ta faman hararata da jajayen idanuwansa shine ya tabbatar min cewa da ni yake. Malam, ruwa fa kawai zan kama na yi alwala, shine sai na ba da kuɗi saboda ku dai birni komai naku na siyarwa ne? A'a, ba ruwa zaki kama ba, wuta zaki kama. Dilla malama, idan zaki biya ki biya, in kuma ba zaki iya ba ki matsa gefe ki ba wa mutane waje, akwai masu jira, kina bata mana lokaci. Tun jiya da na baro ƙauyenmu na Kwadage ban ƙara tuna sa ba sai yanzu. Ban ɗaki na na tuna na gida, inda idan na share shi na wanke bana barin kowa ya shiga. Daga ni sai Haru, dan ba ƙaramin duka nake wa yaro ba idan na gan shi ya shigar min ban ɗaki. Su ko manya idan na ga sun shiga, harara ke raba ni da su. Sai gashi yau akan banza ban ɗaki, ban ɗakin ma ƙazami ana neman a ci min mutunci. Muryarsa ce ta dawo da ni daga ɗan gajeren tunanin da na tafi. Ɗan matsa gefe haka ko wasu za su shiga. Ya faɗa tare da bangaje na har ina neman faɗuwa. Kamar na fasa shiga ban ɗakin, amma kuma sai na tuna alwala ba ta tabbatuwa sai da tsarki. Shi yasa na daure cikin sanyin jiki na dube shi. To malam, nawa ne shiga ban ɗakin naka kuma? Idan fitsari zaki ₦30, idan kuma kashi zaki ₦50. Yar ƙaramar jakata na zuge na zaro ₦30 na bashi, kana na wuce ban ɗakin. Har na gama sallah zuciyata a cunkushe nake jin ta. Jikina duk yayi sanyi, na rasa me yake min daɗi. Gani nan ne dai kawai, jina nake wata iri saboda na tsani wulaƙanci a rayuwata. Ina na Borno, ina na Maiduguri. Ina na Borno, ina na Maiduguri. Can na tsinkaye muryar wani karen mota lokacin da nake tunkara dandazon motoci da niyyar yin tambaya. Ban yi wata wata ba na tunkari inda mutumin yake tsaye. Ya, ‘yan mata, Maiduguri zaki tafi ne? Eh, can zan tafi, na faɗa a taƙaice, saboda na matsi na ganna a cikin motar a zaune. To zagayo nan baya ki zauna, don an riga an kama gidan gaba. Kai ka damu da gidan gaba ko na baya, ni dai buƙata ta bai wuce Allah ya sauke mu lafiya ba. Sai da na sunkuya zan shiga motar ne sannan ya lura da goyon da yake bayana. Dan Allah Hajiya ki yi haƙuri fa idan magana da na faɗa miki ta miki zafi, ban lura ba ne. Ban ce masa komai ba sai ma guri da na samu na zauna. Bayan na zauna ne na sauke Hamza saboda zafin da ake tarafkawa a garin. Ban fi minti 30 da zama ba motar ta cika. Daga nan muka lula sai Maiduguri. A zatona nisan da ke tsakanin Kano da Maiduguri bai fi nisan da ke tsakanin Daura da Kano ba. Amma ga mamaki na sai na ga sai zuƙa uwar tafiya ake yi, amma har yanzu ban ji an ce an kusa isowa ba. Wata mata na dafa wacce ke kusa da ni. Dan Allah baiwa Allah, yaushe za mu isa Maidugurin ne? Na ga har yanzu ba mu iso ba, wallahi ni har na gaji da zama. Murmushi ta kana ta dube ni. Ai sai dai na ce miki ki ƙara gyara zama domin ko rabi ba mi ba. Ban ce mata komai ba sai ma ƙara muskutawa da ne na gyara zamana saboda ɗaya ɓangaren nawa ya gaji sosai. Mu da muka baro Kano tun safe ba mu muka iso Maiduguri ba sai wajajen bayan magariba. Ko da na ji waɗanda muke tare suna cewa saura mintuna mu iso, na ce wa direban akwai na Mina mai maɗaci idan an zo. Ni kam dare yayi, babu wata Mina mai maɗaci da zan wuce da ku, duk a tasha zan zube ku. Sai dai idan mun je tasha kya nemi motar mu na mai maɗacin. In dai ana samun motar ai shikenan, ta zo gidan sauƙi. Ban daɗe da rufe bakina ba motar mu ta faka a tashar Maiduguri. Duk mutane suka sassako, kowa ya kama gabansa. Ni ma ba a bar ni a baya ba wajen bin jerin gwanon mutanen da ke sakowa. Sai dai bambancin da ke tsakanina da su, su sun san inda za su nufa, ni kuma ban san inda zan nufa ba. Yanzu ma sai da na tsaya a cikin tashar na siya mana abinci ni da yaro na muka ci muka ƙoshi. Kana na zuba sauran a cikin leda saboda an jima. Na nufi gurin motocin da ke jejjere ina neman motar mu na mai maɗaci. Ban daɗe ina nema ba na dace, kuma babbar sa'ar ma da na taka a cike take, dama mutum ɗaya kawai ake jira. Ba mu tafiyar minti 40 lafiyayyu ba muka iso. Ni na yi tsammanin ma sai mun kai safe muna tafiya saboda sunan garin da na ji sai min kamar zai yi nisa. Waige-waige na fara yi bayan na sauka daga motar. Ina ga mai motar ya lura da ban san ko ina ba ne, shi yasa yana daga cikin motar ya ce min.
Ko dai Gamboru Ngala kike son zuwa ne? Dan na ganki baki da kaya kamar mai niyyar zuwa Sudan. Karab na ce, eh wallahi kuwa bawan Allah, kamar ka sani. Na ƙara da cewa, dama sai an je Gamboru Ngala kana ake isa Sudan ɗin? Ƙwarai kuwa, dama biki taɓa zuwa ba? Wallahi ban taɓa zuwa ba, wannan shine zuwa na na farko. Allah sarki. To yanzu dai maganar gaskiya ba za ki samu motar Gamboru Ngala ba a nan. Sai dai ki kwana a nan Maɗaci zuwa da safe sai ki wuce. Ƙwadagi. Duk inda aka san Murjana zuwa babu inda ba a je neman ta ba. Kama daga gidan ƙawaye, ‘'yan uwa da kuma abokan arziki. Har garuruwan da ke kusa da su inda aka san Murjanatin na zuwa har da ma inda ba ta zuwa an je, irin su Ƙwarari, Mai Mujiya, Mai Aduwa da su Hirji. Duk babu inda ba a leƙa ba don neman Murjanatu. Amma shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Ita ko mahaifiyar Murjanatu duk inda ta ji labarin wani sabon boka ko kuma sabon malami sai ta je gurinsa neman taimako. Domin a samo mata labarin ‘yarta mace guda ɗaya tilo wadda ta fi soyuwa a cikin ranta wato Murjanatu. Amma har yanzu shiru ba labari. Duk ta kame ‘yan awakinta da tumakanta ta siyar ta kai musu kuɗin. Amma kullum magana ɗaya suke mata, wato Murjanatu tana nan lafiya ƙalau kuma kwanan nan za ta dawo gida da kanta. Tun su Tsalha suna yi mata faɗa akan wannan biye-biyen da take yi har sun gaji sun saka mata ido. Da yake sun lura ba ta da niyyar denawa, domin kullum sa ran ganin Murjanatu take yi kamar yadda dai bokayen suke faɗa mata. Gidan su Haro. Shi ma Haro tun ƙarfinsa yake neman Murjanatu, amma abin kamar haɗin baki da gidan su Murjanatun. Shi ma dai shiru har yanzu bai dace ba. Gashi duk ya wani biya firgice ya fita hayyacinsa. Abinci ma wannan ya manta rabon da ya saka shi a bakinsa. Bare kuma a zo kan maganar wanka da wanki. A da ɗan gayu ne na gaske, amma yanzu duk ya wani susuce ya fita hayyacinsa, ya zama tamkar wani mahaukaci mahaukaci. Yau ma dai kamar kullum, Haro ya fita neman Murjanatu kamar yadda ya saba. Ya gaji ya yi likis amma ba ta ba labarinta. A kan hanyarsa ta dawowa ne ya haɗu da Huwaila. Bayan sun gaisa ne take ƙara jajanta masa ɓatan Murjanatu. O ni Murjanatu dai shiru har yanzu ko? Wallahi kuwa Huwaila, har yanzu babu wani labari gamsasshe a kanta. Sai faran nan ne ma da na haɗu da iya Delu take min wani soki burutsinta. Wai sanda za ta siyar mata da kaya ko ta ce mata za mu tafi cirani ni da ita ne ko menene? Oho, ni dai ban gane mata ba. Huwaila ta ɗaga kanta sama kamar tana kallon wani abu alamar tunani, kana ta jijjiga kai. Tabbas Haro Murjanatu guduwa tai. Domin ni ma kafin ta ɓata ta zo gidana akan na ranta mata wasu kuɗi wai za ta tafi Sudan. Da na ce mata bani da su ne shine ta fita rai a ɓace. Amma ina kyautata zaton babu shakka hanyar Sudan ɗin ta nufa. Mina mai maɗaci. Ƙara nausawa ne cikin garin domin neman inda zan kwanta kafin zuwa safe. Babu laifi, garin yana da ɗan girma. Sai dai duk da haka ba za a kira shi birni ba, amma zan iya cewa ya wuce ƙauye. Daidai ƙofar wani gida na tsaya sai da na gama shawarwari na da zuciyata kana kai tsaye na kutsa kai cikin gidan tare da yin sallama. Bayan sun amsa mini na duka na gaishe su cikin ladabi. Matar gidan ce ta dube ni. Baiwa Allah ki yi haƙuri, wallahi ban waye ki ba. Murmushi ne kaina a ƙasa ina rubutu akan yashin da ke baje a ko'ina na gidan. In ina na fara yi kafin daga bisani na ce, dama Gamboru Ngala nake son na tafi. To kuma sai aka ce mini dare yayi ba zan samu mota ba sai gobe. To shine na ce bara na shigo nan na nemi taimako ko na samu gurin da zan kwanta kamun zuwa gobe. Allah sarki, sai dai gashi kin taki sa'a. Domin kina gani dai gidan namu ɗaki biyu ne rak a ciki. Daga nawa ni da mai gidana sai kuma wancan ɗan ƙaramin wanda yaranmu suke kwanciya. Su ma na ji suna ta kuka wai ɗakin yayi musu kaɗan. Sai dai nan gaba idan Allah ya hore mana sai a ɗan gyara musu shi a ɗan buɗa musu. Ko bata ƙara ce min komai ba na san inda wannan dogon sharhin nata ya dosa. Godiya ne mata kana na miƙe da nufin tafiya jiki a sanyaye. Har na kusan kaiwa bakin ƙofa na ji ta ce, idan kuma za ki iya kwana a Maɗaci ga yaro nan bari na sa ya raka ki. To, hakan ma ai na samu, na ji daɗi wallahi na gode fa hajiya. A'a ki daina sauran yi min godiya domin ba a kyauta ake kwana a can ɗin ba, kuɗi ake biya. Take murna ta koma ciki domin ban cika son fitar da kuɗi ba a irin wannan lokacin. Ala dole na ɓoye damuwata. To ba damuwa hajiya, ya zo ya raka ni maɗacin. Na gode, na faɗa jiki a sanyaye. Wani yare na ji ta yi wa yaron wanda nake kyautata zaton barbarci ne, domin tun a mota nake jin wasu suna yin irinsa. Miƙewa ya yi gaba ni kuma na rufa masa baya, bayan na yi wa matar godiyar ƙarfin hali tare da yi mata sallama. Wani wargaɗeɗen fili ya kai ni wanda aka zagaye shi da zana gindin wata babbar bishiyar maɗaci. Nuna mini gurin ya da yatsa, kana ya juya ya tafi da gudu abinsa yana ‘yan waƙe-waƙe. Daidai ƙofar gurin na yi sallama don ba na ce gida ba.
Amma ga mamaki na babu wanda ya amsa mini. Na daɗe tsaye a gurin ina ta rabka sallama, amma shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Ko ina wannan yaro ya kawo Murja kuma? Lalle wannan tafiya tata tana cike da ƙalubale, don tun ba a je ko ina ba ta fara cin karo da cikas iri-iri. Ko da Hausawa sun ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda Murja za ta ƙare a maɗaci. Kana mu ji tashinta zuwa Gamboru Ngala da kuma ya rayuwarta za ta kasance a cikin Gamboru Ngala. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.